Magana akan nisfu Sha'ban, galibi irin wayannan darare in suka zo, wasu darare ke banta muka faɗakar, a ɗan faɗakar da juna, wanda yake yana daga amfanukan zaman namu. In abu ya na alkhairi, a faɗakar da juna, a kuma nusar da yan uwa, a tunasar da su irin wannan alkhairi, musamman ma a irin wannan zamanin. Ina yawan faɗa, irin wannan lokacin ba kowane lokaci bawa ba abin da ake so da shi irin ya koma ga Allah. To ba lokacin da aka fi buƙata mu koma ga Allah irin wannan lokacin. Yanzu yau muna 12 ga watan Sha'ban, gobe 13, jibi ran Litinin shine 14 ga watan Sha'ban, wanda wannan dare shine ake cewa daren nisfu Sha'ban. Domin nisfu Sha'ban, wannan daren dare ne keɓantacce, yana da wani fada'ilu, yana da wani khasiyoyi da ake yi a wannan daren, wanda ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su. Daren nisfu Sha'ban babban dare ne wanda Allah alqur'ani ya faɗi wani wata cikin suratul Gafiri, yana faɗa yana cewa fiha yufra'u kullu amrin hakim amran min indina. To malamai sun istinbadin wannan tun daga sabon manzo Allah cewar akwai wani dare da Allah yake gwargwaje duk abin da za a yi a shekara, suka ce a daren nisfu Sha'ban. Duba kuma da hadisai da manzo Allah ya yi magana akan wannan daren, kuma bijirewa irin wannan darare sadar da umarnin manzo Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi ingantacce, yana cewa inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahatun ala fata'arrabu laha. Allah yana da baye-baye a cikin wasu darare na daga kwanukan ku. To idan irin wannan daren ya zo, ku bijira ku nemi Allah ya muku wannan baiwa. Allah wani baiwa ce yake buɗe shi ne nafaha. Allah ya buɗe wata ƙofa. To da ya buɗe ƙofar a lokacin kana roƙarsa, duk abin da ka roƙa Allah zai baka. To da ka wannan abin ya wuce kuma Allah zai rufe wannan ƙofar. Kamar yadda malamai suke kai istinbadin cewar wata ran manzo Allah sallallahu alaihi da yake zo nan yake cewa akwai wasu mutane masu kaza masu kaza, sifanta su za su shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Shine sai wannan sahabin wanda yake zo ne Ukashatu ya ce ya Rasulullahi ij'alni minhum, ko kuma ka roƙa min Allah ya sa ni a cikin su. Yace anta minhum. Ai kaga wani ya ce ya Rasulullahi ni ma sane ce sabaka biha Ukashatu. To malamai suna mamaki, wasu suna tambaya, manzo Allah ba a taɓa tambayar sa abu bai bayar ba, ba a tambayi abu annabi ya hana. To me yasa a lokacin da ya ce wannan Ukashatu yana ciki amma wani bai shiga ba? To malamai su faye su suka gano, suka ce ai wata nafaha ce, wata baiwa ce Allah ya buɗe ƙofar. Ukashatu yana tambaya Allah ya rufe. To shi kuma manzo Allah ya sani, shi sa yana rufe ya ce a Ukashatu ya riga ka. Wannan lokacin an rufe wannan kawai. To irin wannan dararen ne suna da irin wannan baiwar da Allah yana bayarwa. Domin a irin wannan daren na Sha'ban, sai da tuna Aisha take cewa wata ran a daren nisfu Sha'ban ne, tace muna kwance, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daki na, tace cikin dare na laluba shimfiɗa na ji baya nan, na ji shi sai na ga na san cewa in baya nan to dama ya shiga wajen ibada ne. Na buɗe ƙofa cikin masallaci na gan shi a sujada. Sai da tuna Aisha tace wallahi na zaci an karɓi ran annabi saboda tsawaita sujada da yana ciki. Tace har sai da na zo na taɓa ɗan yatsansa babba na ga ya motsa shi. To da ya motsa shin nan, to sai na ji yana kirari ga Allah, yana kuma roƙon Allah, yana cewa a'udhu bi ridaka min sahadika wa bi afatika min aqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi sana'an alayka anta kama asalita ala nafsika. Tace na ji manzo Allah yana faɗa. Da ya gama ya idar, manzo Allah ya dawo ɗaki ya ce Aisha kina ta nema na ya akai? Sai ta ce ai ya Rasulullah, ya ce kin zaci na tafi ɗakin wata ne daga cikin mata? Ya tace a'a, ba wannan ma na zata ba ne, na zo ne na ganka a sujada, na daɗe a tsaye, na zaci an karɓi ranka. Yace ai ina kwance Jibril ya zo ce Allah ya ce a gaishe ni, ya ce kuma yana gaya maka yau daren nisfu Sha'ban Allah ya sauko saman duniya, saukowa da ta dace da shi, ba kuma ya sauko don baya saman duniyan ba, a bai fi yawa a saman ba akan saman duniya. Wannan duk yana nan, a wannan wani tajalli ne na Ubangiji wanda ya dace da shi. Ya sauko saman duniya yana cewa akwai mai neman gafara in gafarta mar, akwai mai neman arziki in azurta shi, akwai wanda ba shi da lafiya yake so in ba shi lafiya, akwai wanda abu ya dame shi in yaye mar. Malaika Jibril ce manzo Allah ba wannan daren daren nisfu Sha'ban ne, Allah zai ta yin wannan tun daga faduwar rana har alfijir ya keto na daren nisfu Sha'ban. To shine wannan daren na 14 zuwa 15 din, zuwa wayewar garin 15. To a wannan daren akwai fada'ilu, abubuwa na alkhairai da aka ruwaito ana yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito bayan Allah suna faɗa cewar ya inganta tun daga zamanin sabon manzo Allah ana karanta a karanta surat Yasin kafa uku.
Tsakanin magariba da isha ran 14 wayewar garin 15 akwai addu'a da ake, ina jin an sha tura ta a gurin makaranta ma, Allahumma ya zulmanni wala yamannu alaihi. In aka karanta surati Yasin kafa ɗaya, sai a karanta addu'a ɗaya, aka karanta ta biyu a karanta addu'a, karanta uku a karanta addu'ar. Ita addu'ar ana yin ta ta farko da niyyar tsawon rai, Allah ya ba mutum tsawon rai mai amfani. Ta biyu kuma Allah ya ije wa mutum dukkan sharrin zamani. Ta uku kuma Allah ya wadatar da mutum gabarin mutane gaba ɗaya, Allah ya wadatar da shi da abin da ba sai ya buƙaci komai a wajen mutane ba. To suka ce wanda duk Allah ya man muwafaqa ya wannan, to wai na abubuwa guda uku duk Allah zai masa. Sannan a daren akwai sallah da ake yi. Sallar nan tana da kaifiya hanya biyu, ko dai ka yi ta raka'a 100 ko kuma ka yi ta raka'a 10. Shi dai ana so a hassalar da suratul ikhlas kafa 1000 a cikin sallah, ko ka yi ta raka'a 100, din raka'a ɗaya bayan fatiha za ka karanta suratul ikhlas, ita ce qul huwallahu kafa 10, raka'a biyu ka sallama, raka'a biyu ka sallama, haka haka har raka'a 100, sallama 50. Ko kuma ka yi raka'a 10 sallama 5, duk raka'a biyu a mata sallama, saboda manzo Allah yana faɗan salatul laili masna masna, da daddare ana so duk raka'a sallar da zaka yi ka dinga yin raka'a biyu kana sallama. To in zaka yi raka'a 10 din, ita kuma bayan kowace fatiha a kowace raka'a zaka yi qul huwallahu 100. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk Allah ya mun muwafaqa yayi wannan sallar, Allah zai aiko min mala'ika 100. 30 za su yi ma albishir da Allah zai sa shi aljanna, 30 za su amantar da shi daga barin abin da zai sa ya aikata da zai shiga wuta, 30 za su ije masa duk sharrin zamani, 10 kuma za su ije masa makircin shaidan. Manzo Allah ya faɗo wannan wayannan annaba mala'iku guda 100 Allah zai aiko mutum ya wannan. Ina yawan faɗa mana yan uwa, irin wayannan fada'ilul a'mal, kar a kula da masu haushi da masu tasowa cewar a hadisin da suka zo da irin wayannan wasu akwai magana a isnadinsu. Duk malaman hadisi na duniya sun haɗa akan cewar duk aikin da aka ce fada'ilul a'mal ne, in kai kaza Allah zai ma kaza, to hatta hadisi da'ifi ana aiki da shi. Hatta hadisi da'ifi za a aiki da shi. Hadisi da'ifi ne ba za a aiki da shi ba sai wajen da aka ce wannan abun wajibi ne, in baka yi ba akwai azaba, ko wannan abun wajibi ne ka bari, in kai akwai azaba, to wannan sai hadisi ingantacce. Amma duk malaman hadisi sun haɗa akan cewar fada'ilul a'mal ko da hadisai ba su inganta ba za a yi aiki da su. Saboda zaka je suna ta fitowa in irin wannan dararar sun zo suna kautar da bayan Allah daga barin aikata irin wannan alheran. Ca kai fa kai sallah, ba ca kai wani abu, to dan me ma za a dinga kawo a hadisi mai inganta ba, to kar kai sallah me za ka yi? Kuma yanzu mai hankali ma sai an ce yayi addu'a a wannan bala'in da muke ciki a wannan zamanin. A inda zai yi wannan sallah ma duk sati kamata ya yi ta, saboda Allah ya ije mana musibar da take afkuwa a zamanin wanda yake yanzu ma mutum mai hankali sai an ce ma ya roƙi Allah. Kuma gashi irin alƙawarin da aka yi a ciki wanda yake kuma kamar da na faɗa, mun an ce hadisi akwai magana, ai ba ce lalle ba haka ba ne. Sannan duk wanda zai ce hadisan nan ba su inganta ba, to shi yabi wanda suka ce ba su inganta ba malamansa kenan. Mu muna da namu malaman sun ce ya inganta, za mu yi aiki da shi, za mu shi kenan. Shi da ba zai ba kai yayi, kuma ba wanda zai ɗauki mu da kan wannan. Mu faɗa ka yan uwa, wato duk abin da kake kai ka riƙe shi ka san gaskiyarsa, to ba abin da zai maka maganin wanda yake sai ɗauke da wani. Ka ƙara rukunkume abin da ka riƙe, ka ƙara rukunkume abin da ka riƙe. Abu Ɗazul Maki yana faɗa a cikin littafinsa Qutul Qulub, yana cewa Hassan al-Basri, almajirin Sayyidina Ali, tabi'i ne, ya ce sahabban manzo Allah 30 ne suka gaya masa falalar wannan sallah. Sahabban manzo Allah suka gaya masa, suka ce wanda duk yayi wannan sallar ta daren nisfu Sha'ban, Allah zai dube shi duba 70 a wannan daren. A duk duba ɗaya Allah zai biya masa buƙata 70. Ƙaramar buƙatar da Allah zai biya mar shine Allah ya magafara. Wannan abu wani yana cikin Qutul Qulub. Hassan al-Basri ne rawaito, ya ce sahabban manzon Allah ne suka gaya mar, guda 30 sahabban Annabi suka gaya mar. Wannan irin maganar ita ce wace malaman hadisi suke cewa wannan hadisi ne mauqufi lafzan amma marfu'i hukuma. Hadisin da ake cewa marfu'i, hadisin da aka raga aka ce manzon Allah ya ce kaza. Hadisin da aka ce mauqufi, hadisin da sahabi ya faɗa. Hadisin da aka ce maqdu'i, hadisin da tabi'i ya faɗa. To wannan suka ce irin wannan maganar, wato za a ce hadisi ne mauqufi, sahabin Annabi ne ya faɗa, amma hukuncinsa marfu'i, saboda irin wannan maganar sahabi ba zai doki ƙirji ya faɗe ta bai ji daga Annabi ba. Ya za a yi sahabi ya doki ƙirji da irin tsoron Allah sai ya ce Allah zai ma kaza bai ji Annabi ne ya faɗa ba? Ba zai taɓa yiwa ba. Mu ko bai ji Annabi ne ya faɗa ba, mun yarda da faɗar sahabin manzon Allah. To kuma daman yana daga falalar duk wata falala Idan fa baka yadda da ita ba, ko kayi ba za ka samu wannan falalar ba. Dalili akan wannan shine hadisin manzo Allah da yake cewa shafa'ati haqqun man lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceto na gaskiya ne, amma duk wanda bai yarda da shi ba baya ciki. Mun san ko irin mutanen da aka suke cewa ba wani ceto da annabi zai, to ba sa ceton annabi, ba sa ceton annabi. Mu ba manzo Allah ba, mu da kanmu muna fatan za mu cece wasu ma, ba wai annabi ba. Mu da kanmu za mu cece wasu wallahi. Abin da muke kai muna yaƙini abin da muke kai, bare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa ƴan uwa, irin wannan darare a bijira, a bijira, a roƙi Allah, a yi ta addu'a. Kun ji tun daga faɗuwar rana ga irin tajallin da zai zo daga Ubangiji, zai ne akwai mai neman gafara, akwai mai neman arziki, akwai mai waye. To a bijira, a ta addu'a, kuma mu ƙara rukunkume annabi, mu ta tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita wa annabi salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wato mafi cancantan mutane da ni mafi yawan su salati gare ni. Kuma mun ina yawan gaya mana hadisin Ubay bin Ka'ab ko da ya ce da manzo Allah, ni mai yawan addu'a ne ya Rasulullahi, ya zan sa salati gare ka? Yace yadda duk ka so. Yace zan sa kashi uku, kashi ɗaya salati gare ka, kashi biyu addu'a ta. Yace yayi kyau, amma da zaka ƙara yafi maka. Yace to zan sa kashi biyu salati gare ka, kashi ɗaya addu'a ta. Yace yayi kyau, amma da zaka ƙara yafi maka. Yace ya Rasulullahi, zan sa duk addu'a ta salati gare ka. Manzo Allah ce izan to fa hammu izan, haka annabi faɗa, ce to sannan ne fa ko yukushafu hammu, ko Allah zai ije maka abin da ya dame ka, kuma Allah zai gafarta zunubanka. Idan tukfa hammuk wa yughfar zambu, za a kiyaye ka, za a ɗauke maka duk abin da ya dame ka, sannan kuma Allah zai gafarta zunubanka. Yanzu muna da abin da ya dame mu da yawa, kullum ma sai ka ji sabon abin da ya dame ka. To ba abin da zai ɗauki mu wannan irin mu ƙara riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ta tawassuli ga manzo Allah irin wannan darare. Allah ya taimake mu, kuma a taimaka ƴan uwa, a dinga yawan ciyarwa, infaki, a dinga taimaka ƴan uwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana ce al-khalqu iyalullah, ahabbahum ila Allah anfa'uhum li iyali. Halitta Allah duk bayin Allah ne, wanda Allah ya fi so wanda ya fi taimaka a bayinsa. Ka taimaka bayin Allah, yanzu ana cikin tsanani, a ta taimaka kuma gwargwadon iko abin da zaka iya. Duk shi ma hanyoyi ne na alkhairai da Allah ya ce da mun waf'alul khaira, ku aikata alkhairai da yawa. Allah ya taimake mu, Allah ya kai mu wannan daren, kuma Allah ya ba mu ikon tsayawa, Allah ya amsa mana alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tashi da azumi gaskiya ne, in ya barkar da 15 ga wata kuma a tashi da azumi shine azumin nusu Sha'ban din. Eh, an tsaya wa daren a tashi da azumi kuma, amma ba kan in ya ce ce neman radi ba wai wajibi ne dan kai sallah sai kai azumi ba, a wannan daban wannan daban, amma dai a tashi da azumin, a tashi da azumin nusu Sha'ban. Manzo Allah bai taɓa barin azumin nusu Sha'ban, yana aikata azumin nisfu Sha'ban, yana aiwatar da shi. Sai na tuna Hafsatu tace azumi uku ban ga annabi yana barin su ba: azumin nisfu Sha'ban, azumin 10 na watan Zulhajj, da azumi uku a kowane wata. Allah yana azumin nisfu Sha'ban. Kuma mun ji falalar daren, ga irin abin da ake a tashi da azumi, kuma a yi addu'a, a ta addu'a, Allah ya yi mana abun da muke ciki a farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya maimaita mana. Fatiha da salatul Fatiha.